Sai duk da amfanin wannan ɗalasimi a jikin ma'aboci iko, to fa kaɗai amfaninsa yana shafar kaɗai abin da ya shafi jiki ne kawai, banda ruhi, banda ruhi. Sai dai ita Riyana tana fa da ciwo a cikin ruhin nata, saboda haka duk da ƙarfin da take ji a yanzu har ta iya miƙewa tsaye da kanta, to fa ba komai ne za ta iya yi ba, musamman ma abin da ya shafi cikin ruhin nata. Tsawon daƙiƙa 10 kenan tun sa'ad da ta farfaɗo bayan ta faɗo a gaban rundunar. Tsawon wa'annan daƙiƙu 10 daga cikin rundunar ƙala babu wanda ya ce mata, kaɗai jira suke ko kuma a ce mamaki da kuma ɗaurewar kai ne ya hana su riske ta. Wataƙila kuma jira ɗin suke ta yi wani yunƙuri su daren mata. Ikon takwabi. A daidai lokacin da ta kira ɗalasimin ne, a daidai lokacin ne ta furzar da wani irin mugun gulamin gudajin jini ta cikin hanci da kuma bakinta. Jini irin jinin aljani. Kai idan ma baka kula ba sosai, za ka iya rantsewa da fitar jinin da fitar ɗalasimin duk a lokaci ɗaya suka fita. Sai dai a daidai wannan lokaci, lokacin da Riyana take ƙoƙarin sake fuskantar mutuwa da rayuwa, kaɗai wanda yake a gabanta ne za a iya fuskantar haƙiƙanin dalilin da ya sa ta furzar da jini. A lokaci na gaba ba ta san sa'ad da wani irin mugun jiri ya fizge ta ba. A daidai can tsakiyar bayanta kibiya ce a cake a cikin bayan nata. Har yanzu kibiyar bata daina gurnanin da take ba tun a lokacin da ta shiga cikin iska. Tsabar gudu da azabar sauri da kibiyar take kimanin huɗu da inda kibiyar ta baro kafin ta cake a bayan matar. Har yanzu akwai alamu, shati da kuma hoton kibiyar bai ɓace ba. A duk lokacin da daƙiƙa ɗaya ta shafe, kibiyar tana shafe nisan da kuma tazara aƙalla mita 40. Duk daƙiƙa ɗaya mita 40 ce ke ratsawa a cikinta. Banda jirin da ta ji ya fizge ta, ƙarfin dukan harin ne ya danna ta gaba taku 7 ta ƙara matsewar rundunar. Tabbas ga wanda bai san dalilin matsowar tata ba, kawai zai yi tsammanin ƙoƙarin samar da hari take kafin ta samu ta cake takobin a ƙasa wacce ta bayyana a hannunta daƙiƙu 5 baya. Hari mai linzami ita ce kalmar da ta faɗo a ranta. Ta tuna daƙiƙu 35 baya da suka wuce, ta tuna lokacin da ta yi ƙoƙari ta kauce ma harin wannan kibiya, duk da kuwa bata san abin da ya faru da sauran hare-haren biyu ba. A take ta fara lissafin abin da ya faru a kafin da kuma bayan da ta suma. Tabbas ta san lokacin da daƙiƙu 2 suka rage mata a tsakaninta da harin kibiyar, da kuma daƙiƙu 2 da suka rage mata tsakaninta da harin da ke fitar da tururi da ke tunkaro ta a ta ɓangaren wuyanta na ɓangaren hagu. Tabbas ta san irin wannan harin, kuma har hakan ne ya sa ta rena girman lamarin. A ƙarshe kuma ga yacce ta kasance da ita. Hari ne da ake kira hari mai kwaɗo, sai dai tabbas duk da kuwa sanin irin yanayin harin, hakan ba ta sa harin ya kasa ƙulle ta ba. Wataƙila girman kai ne ko kuma dai raina harin da ta yi, ko ma meye, sakacinta ya bari ya ƙulle ta. Da ta san haka ce za ta faru, to fa da tun a farko ba ma lallai ne ba ta bari su fara kawo mata hari ba. Yadda aka yi kwaɗon ya ƙulle ta shine a ta gabanta harin kibiyar yake, ba ta ɗauki mataki ba har sai da harin na biyu ya bayyana a gefen gab da wuyanta. Hakan ne yasa harin kibiyar ya ƙara matso ta har sai da ya ƙulle ta tare da taimakon harin na biyu. Idan ta ce za ta matsa gaba, to fa za ta kaucewa harin na gefen wuyan nata. Sai dai hakan daidai yake da ta ƙara tura kanta inda ajalinta yake. A kuma ɓangaren hagu hagu harin da ta yi ƙoƙarin kaucewa za ta tarar. Idan kuma ta ja baya, nan ma za ta kaucewa harin gefen hagun. To amma kuma shi wannan harin kibiyar rubutaccen al'amari ne, sai fa ya riske ta. Lokaci ne kawai za ya tantance. Daɗin daɗawa kuma idan ta ce za ta tsallake harin kibiyar, nan ma dai ba sha za ta yi ba. In dai tsallake harin za ta yi, tana buƙatar sai ta kira ɗalasimi. Saboda haka da yunƙurin kiran ɗalasimin Da lokacin da ɗalasamin zai ɗauka kafin ya ƙaddamar da kanshi, sai ya ɗauke ta daƙiƙa